Muna da case ɗin haɗin baki da aikata laifin kisa, wanda shi ma ya faru tun watan da ya gabata a shekarar 2024, wanda shi ma ya faru a wani gari da yake a Funakaye, da yake a Bajoga, inda wasu matasa suka samu matsala ko suka samu cacar baki da abokinsu a wurin bikin aure. Daga ƙarshe suka sa ice da wuƙa suka sassare shi, haka ya sa ya samu raunuka a jikinsa. Bayan an kai shi asibiti yana karɓar magani, kuma Allah ya cika wasa. To, daga nan kuma sai case da muke da shi na criminal conspiracy, armed robbery and causing hurt. To, shi ma wannan dai case ne wanda muna da mutum huɗu a cikinsa, biyu suna a hannu, biyu kuma sun gudu, inda ake ta ƙoƙari domin ganin an kama su. Shi ma wannan ya faru a Funakaye Local Government, a wani gari da ake cewa Manawashi da ke Ashaka District, inda muke da suspect ɗin da suke a hannu, Umar Haruna ɗan shekara 30 da Ali Hassan ɗan shekara 20. Dukansu kuma wannan sun ansa laifinsu, inda suka tare wani mai mashin yana dawowa daga kasuwa, suka sassare shi, suka ƙwace masa mashin ɗinsa Bajaj Boxer wanda yake da adadin kuɗin da ya kai miliyan 1 da wani abu. Suka ƙwaci kuɗi a hannunsa cash ₦700,000, tunda ɗan kasuwa ne, daga kasuwa ya fito, da kuma wayar hannu wadda take Tecno, wadda kuɗinta darajarta ya kai 100,000. To, duka dai da mashin ɗin da shi wayar, a halin da ake ciki yanzu an same su a wurinsu. Sannan da sanda da ita ma takobin da suka yi wannan aika-aikan, duka an same shi a hannunsu, kuma sun ansa laifinsu. Sauran muke bibiya domin mu ga mun kamo su domin a gurfanar da su. A wa'annan matasa ko mutane da aka kama da wannan laifuka daban-daban, laifuka ne wanda an aikata su a ƙananan hukumomin Gombe daban-daban, ba laifuka ba ne wanda aka aikata su a iya ƙwaryar cikin Gombe. Kuma wannan shi ke nuna maka cewar hukumar rundunar 'yan sanda ta wannan jiha tana iya ƙoƙarinta wurin tabbatar da tsaro da kuma zaman lafiyan wannan jiha.